Abdulmalik, do Allah do Annabi, wanda yasa na kira ka wata magana ce nake so in gaya maka, kuma ina fatan ba za ka watsa min ƙasa a ita ba, ko ba haka ba? Mu gode Allah da har Allah ma ya bani wata dama. Abdulmalik, so nake ka auri Yusra.
Yusra kuma?
Eh.
Amma
Dan Allah don Annaba, ni karkace min a'a, ni dai ka daure dan la ilaha illallah, ka daure ka amshi wannan roƙon nawa. Kan mu ma gode Allah ina da abin da zan sauya maka, ko ba haka bane?
To, Allah sa hakan shine mafi alkhairi.
Yawwa, Ubangiji Allah yi maka albarka, Allah shi maka albarka.
Amin.
Allah, nagode, nagode, Allah shi maka albarka. Yawwa, to tunda Allah ya sanya ka amince, to abinda nake so da kai, ka je ka nemi mafi ƙarancin sadaki ka kawo, daidai da kayan lefe. Ni dai ban ce kai ba, dama al'ada ce, ko ba haka bane? Magana kai hata suturar da za ta sa yan wa'annan da take da su na jikinta ta su za ta zo gidan naka. Nan gaban Allah ya hore an samu kantin kwari ka bata ta daura, wannan kuma matarka ce. Eh.
Ba damuwa.
Na gode.
Allah ya samu dace.
Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Nagode. Nagode. Ni ke da godiya da ka amsa roƙona. Wallahi nagode. Nagode, Allah ya maka albarka. Allah ya maka ka ba hankali wajen tsallake kwatan. Kai, Allah ya saka da alheri.
Komai na rayuwa sai ka ɗauka da sauƙi.
Umma, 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 umma.
Komai aka yi ma
Ya na murna da ya na murna. Wani saurayi na ya ban kyautar mota.
To sai me kuma dan wani ya saya miki mota? Ke yanzu har jin daɗi kike kina murna iyayenki suna fushi da ke? Wallahi Rahina, ki ji tsoron Allah a rayuwarki wallahi. Kwata-kwata hanyar da kika bullo ba mai bullewa bace da ke wallahi.
Ni fa umma, Abba ne ya ga damar zai saka shi a cikin damuwa. In ba haka ba, bawan Allah nan ba ni na roƙe shi ba, kuma ba ku kuka roƙe shi ba, shi ya ga dama ya zo ya min magani. Yanzu kuma sai ku dinga sa kanku a cikin damuwa ku ce wai nayi wani butulci. Butulcin me nayi?
Eh, ai ba za ki gani ba. Ba za ki taɓa ganin butulcin da kika yi ba tunda kin sa kafa kin shure fitilar da za ta haska miki ki ga irin butulcin da kika yi mishi. Saboda kawai yanzu ba shi da shi shikenan sai ki rinka gudun shi bayan tasilar ki arzikin nashi ya lalace.
Ni yanzu duk ba wannan ba, mu je ki ga mota na zo mu je.
Ba zan je ba. Wallahi ki kiyaye ni, ki daina sa ni a sabgaki. Na rantse da Allah zan mare ki in kika saki. Ki kiyaye ni fa. Kawai ki ce ni ko sa'a ki ce.
Allah ya baki haƙuri. Bara mu gyara fakin.
In kai mugun hali sai an maka. In kai mugun
Abdulmalik, dan Allah ka daina damun kanka da tunanin Anti Rahina. Tun daga lokacin da na samu wannan sauya nake ta addu'a Allah Ubangiji ya sa in zama alkhairi a gare ka fiye da ita.
Ba komai. Ga halin da ake ciki ma wajen kashi 90 na soyayya ta na shirye shi a cikin zuciyata. Saura kaɗan. Abu ɗaya kawai dai nake roƙo a gare ki. Yadda kika amsa wannan abu. Ki haƙuri da ni, ni kuma zan tabbatar da cewa wannan haɗin namu ya zama alkhairi a gare mu gaba ɗaya. So,
Banza kawai butulu.
Me yasa kika furta haka?
Wallahi ba za ka gane ba ne, yanzu ga baki ɗaya na tsani ganin ta. Allah Allah nake sati biyun nan yayi in yi bar gidan nan ba don kuma ba kawai saboda in daina kallon fuskar ta.
Ko me dai ya kamata ki tana cewa ƴar uwarki ce, bai kamata ki irin wa'annan zagi. Kin ji ko? Saboda haka sai dai ki haƙuri. Kin ji? Ashe har ta yi mota.
Wallahi wani shashasha ɗan uwanta ne sai mata mota.
Komai na rayuwa sai ka ɗauka da sauƙi. Komai aka yi ma
Wato in na gaya miki irin wahalar da na sha kan samu kuɗin da neman wannan cefanen, za ki mamaki.
Allah sarki, sannu da ƙoƙari. Allah Ubangiji ya kawo maka hanyar samu.
Amin. Na da wani kawuna ma ya ce ko da adaidaita sahu ne zai siyo sai ya bani riƙa ja.
Kai da kuwa mun ji daɗi. Don wallahi baka ga jin haushin da nake ba kullum idan ka ce min zaka tafi wajen abokananka su taimaka maka.
Ni ma bana son hakan, amma ya mutum ya iya tun da yanayi ya kawo.
To, Allah Ubangiji ya taimaka.
Ya tsare ni.
Rahina, zo. Ke dai wallahi baki da kirki. Wato kullum abin naki ma ƙara gaba yake. Yanzu tun da kika sa kafa kika fita daga cikin gidan nan har aka yi bikin Yusra da Abdulmalik amma baki a cikin gida baki dawo ba?
Ni fa surutun ne ba na so shi yasa na bar gidan nan. Allah ya gani.
Eh to amma ita ai har aka kai ta gidan mijinta tambaya take tana ina kike.
Ni da nake gaba da ita bata zo ta min sallama ba ko ta kira ni a waya, wani banza can ya fi ni a wajenta?
Iye, Abdulmalik din ne banza kuma yau?
Umma, ni fa yar uwarta ne ta jini. Ba za ta iya rabuwa da ni ba, shi ko wata wata rana za su rabu.
Ƙarya kike. Shi ma auren Yusra da Abdulmalik mutuka raba. Wallahi kiki yayi kanki ki hankali da duniya. Wallahi.
Umma, ita fa ta ga za ta iya auren wahala. Ni ko wallahi ba zan iya ba, biki na na gani na faɗa ranga sheshen biki, wayyo Allah na.
Ma ji magani wai an binne tsohuwa da ranta. Za mu gani ki gama ruwan idan wallahi sai kin zo ki mata Allah sanya alheri nan gaba. Wallahi tallahi. Ba dai wahala kike kira mata ba to in kika yi wasa kya kira kanki wahala. Wallahi ta zo ta zama abin nuna a guri. Wato ke ko a jikinki ma baki ji ba. Allah ya shirye ki.
A'a, Rabi'a.
Rahina, ai na zaci mu ma girman kan za a yi mana a wuce mu ba za a yi mana magana ba.
Ya akai? Rabi'a kenan. Ke kin san ko zan wulaƙanta kowa ba zan wulaƙanta ki ba. Abin da za a yi yanzu sauri nake yi, bari in baki 500 ki hau a daidaita sauko gashi.
Rahina kenan. Kawai ki riƙe kayanki, kar ki damu.
A'a, saboda
Zan jira na Pep ya ɗauke ni mu wuce.
shikenan Rabi'a. Abin da yasa ba zan ɗauke ki ba gaskiya na san zaki min faɗa akan halin da nake ciki ko in ce rayuwar da nake ciki.
Rahina, ai duk wanda ya rasa mafaɗi yayi asara.
A ganin ki ba? Sai an jima a ci gaba da shan rana. Mu za mu sha AC mu sha waƙa duniya yanzu muka fara.
Komai na rayuwa sai ka ɗauka da sauƙi. Komai aka yi ma a duniya ba mamaki.
Yaushe ka shigo?
Yanzu na shigo.
Shi ne ka tsaya ka kura min ido ban ma san da shigowarka ba?
Wallahi da ganki a wani yanayi ne sai tausayin ki ya kama ni. Kuma gashi ina tafi da labari mai daɗi.
Ni ko ban taɓa damuwa da halin da nake ciki ba. Don haka kai ma ina son dan Allah da Annabi ka daina damun kanka. Ka ji ko?
To albishir dai shine ina wani aiki da na je interview na Abuja. Ina da ɗaya daga cikin mutanen da aka ɗauka.
Alhamdulillah. Gaskiya ne, mahaƙurci mawadaci. Ba abin da za mu cewa Allah sai godiya.
Wallahi kin ga cikin ikon Allah gashi nan za mu fitar daga cikin wannan halin da muke ciki.
Ba abin da za mu cewa Allah sai godiya. Na mana murna sosai.
Haka ne. Bari yanzu ma akwai takardun da zan ɗauka ne in sake fita.
To, sai ka fito.
Alhaji ka ji tsoron Allah.
Me kuma ya faru Rahina?
Gani ne kai ma kana da kwamasho a cikin wannan harka ta shaye-shaye da na shiga. Na gani ba ruwa na da amma yanzu shaye-shaye kala-kala ba wanda ban iya ba.
A'a fa, a'a fa Rahina. Kowa ya ga biri fa da bakin hannunsa ya gan shi, kuma sannan dumu-dumu na same ki a wannan harkar ta shaye-shaye. Kake mu haka.
Har na tuna kalmar da ka gaya min farkon haɗuwa na ni da kai. Wai cewa za ka aure ni. Wai da gaske ne?
Ai ke dai ana cin ɓoriya ba a tunan cikinsa, da gaske nake man. Za kina shakkar yiwuwar hakan ne?
To ai ku ne kuka ci moriyar ganga kuke yanya da koranta.
To zan baki mamaki, zan tabbatar miki da wannan kalmar ta aure ni da ke da gaske ne.
Ka tabbata? Mu je ka sauke.
To mu je.
Saude! Saude ni zan.
Salamu alaikum.
A'a, wa alaikum salam. Isra.
Na?
Ya, lafiya ku.
Baba ina yini? Na gajiya.
Lafiya kai. In ji dai lafiya dai ko?
Lafiya ƙalau baba. Na zo ne in faɗa muku cewar gobe za mu tashi za mu koma sabon gidan da Abdulmalik ya saya mana.
Allahu akbar. Allahu akbar. Wannan yayi kyau.
Yusra ce a gidan namu?
Ni ce Umma, ina yini?
Lafiya kalau, ina gajiya.
Ba gajiya.
To madalla.
Wallahi kin ji wai shi Abdulmalik din ne ya saya masa sabon gida, kuma gobe za su tashi gaba ɗaya su koma wancan gida.
A kai, amma na ji daɗin wannan zance. Na yi murna, Allah sanya alheri.
Amin ya rabbi.
Allah sanya alheri. Allah ya ƙara ɗaukaka daga fara aikin har ya sai gida?
Kya gaya masa cewa ina tashi murna kafin ni ma in zo in ga wuri ko?
To, Allah ya tabbatar da alheri. To shikenan. To tashi ki zauna mana.
Yawwa, to sai na dawo. Dama ca ne zan fita, sallama za mu yi da ke. Ba komai dai ko?
A ba komai. A da lafiya.
A da lafiya.
Yusra. Yusra. Ni ina so in haɗa kayan yajin can fa. Wai yaushe ne haihuwarki ne wannan cikin?
To Umma, satin da ya wuce dai da muka je asibiti sun ce saura wata 2.
To Allah ya sauke ki lafiya.
Amin ya rabbi. Umma, wai ina Anti Rahina ne?
Rahina? Ai Rahina ina jin akalla yanzu ta yi sati guda da barin gidan nan, har yanzu bata dawo ba.
Sati kuma Umma? Ita ba za ta yi wa kanta faɗa ta daina wannan yawace yawacen mara amfani da take yi ba.
To, a ƙaryarta dai ta ce wai ƙawarta ce take aure a Kaduna, can ta tafi.
Umma, ni kin ga in na kira ta a waya ma ba ta ɗauka.
To wai ni Yusra, wai ke menene naki na damuwa ne ni? Mutumin da ya damu da kai ai da shi kake damuwa. Me naki ne wani damun ta ki rinka kiranta a waya tunda ita bata damu da ke ba, ke ma ki rabu da ita ki ci gaba da harkar gidanki mana.
Shikenan, Allah ya shirye ta.
Amin, shiga ciki ki je ki huta.
In kai mugun nufi shi ma za a yi maka.
Na me kuma wannan ɗin?
Ki buɗe mana, ya zaki gani.
Sauƙaƙa rayuwa.
Kana nufin an maka ƙarin girma a wajen aiki?
Ƙwarai kuwa. An mun ƙarin girma.
To, baka fa fi shekara ɗaya fa da fara aikin nan ba har ƙarin girma ya zo maka?
To kin san ai idan mutum yana da jajircewa da riƙon amana akan sana'arsa, babu matsayin da ba zai kai ba cikin ƙanƙanin lokaci.
Haka ne? To, Allah mun gode maka.
Sai dai godiyar Allah ka.
Kadda ya manta don gobe ne fa.
Ina sani ba magana zuwa gidan su Umma ba.
Yawwa. Saboda kar ka zo ka ce min sabgogi sun maka yawa ba za mu samu daman zuwa ba.
Eh, ko da ni ban je ba ai bikin magaji ba ya hana na magajiya. Ke zaki je ki tunda zabgogin su gaskiya akwai sai dai hamdala. Ko kuwa?
Haka ne.
Kuma sannan al'amarin da ya shafi su Umma ai ba zan taɓa mantawa da shi ba. Mutanen da suka yi maka aure baka da komai ai bai kamata ka manta su ba. Butuli shine kaɗai ake wa abu a rayuwa ya manta.
Haka ne.
Yawwa.
Allah ya kai mu gobe.
Hayaniyar me yake ji?
Ni ma kuwa kamar hayaniya nake ji, kamar ba bakin gate ne fa.
To bari mu gani. Kin gane abin da za a yi? Yanzu na ganin kawai ki shiga saboda kin ga ana jira na kuma zan ɗauki yarinya nan kai ta gida.
Ka dai dage dai akan dai ba za ka shigo ba kawai.
Ki gaya musu kawai ina gaida su.
To shikenan, sai ka dawo.
Yawa.